الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah za mu ɗora karatunmu na littafin Sharhul Usul al-Thalatha, wadda muke gabatarwa a duk Asabar a wannan masallaci mai albarka na unguwar Jammu. Idan ba a manta ba, muna shafi na 73 a can ƙasan shafi, can layi biyu na ƙasa, shafi na 73. Malam yana bayani akan yadda nau'ukan masu da'awa suke. A cikin mai da'awa akwai wanda yake da fiƙa da Allah, wanda ƙarfin imaninsa ya san duk inda aka je aka dawo nasara tana tare da mai gaskiya da kuma wanda ya tsaya akan da'awa. To sai ya bayani akan irin wannan za su samu tabbas Allah Maɗaukakin sarki duk yadda aka shiga aka fita sai su Allah ya fita su, kuma Allah ya ba su abin da suke so na farin ciki su ga da'awar su ta karɓa. Yace fa amma man yafqidu thiqatahu fi nasrillahi fi dunya wal akhirah, amma mutumin da ya ɗeba tsammani da nasarar Allah a nan duniya da lahira, wa yaqnatu min aunillahi lahu fil mihna, kuma idan bala'i ya saukan masa ya ɗeba tsammanin cewa Allah zai taimaka masa, kaga wannan musiba ne. Hina tashtaddu al mihnatu fadunahu falyaf'al bi nafsihi ma sha. Malam ya ce yayi abin da yake so, wal yadhhab madhhab, duk inda zai yi zai ittijahi ya fuskanta iya sansa. Fama shay'un min zalika bi mubaddalin ma bihi min al-bala. Duk yadda za ka yi, ka je wajen boka, ka je wajen ka za ka yi ihu, kai kuka, ba zai canza bala'in ba. Kaga ashe mai wayo idan Allah ya jarabce shi da wani abu ya koma zuwa ga Allah, shine zai samu lada, kuma nasarar Allah komin dadewa za ta zo masa. Amma duk wata dabara da zaka yi, in Allah ya kaddara, wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa. Wannan ka'ida ce, kuma ka'ida ce ta imani. Duk wanda bai yarda da wannan ba akwai matsala, yana ganin yana da yadda zai yi idan wata musiba ta same shi, akwai hanyar da zai samu mafita, to wannan kuskure ne, domin duk abin da ya ba zai yi ba. Yace ma kana yadhunnu aw man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirati falyamdud bi sababin ila as-sama' thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kayduhu ma yaghith. Mutumin da yake tunanin nasara Allah ba za ta same shi a duniya ba ko a lahira, to yayi duk abin da yake so, yayi duk abin da ya ga dama, ya ga cewa tunaninsa da wayansa da kaidinsa zai ainihin tafiyar masa da abin da yake damunsa. Ma ya ghithuhu fi qalbihi la abadan, ba zai yiwu ba. Da haka yan uwa, sika da Allah da sakankancewa da taimakon Allah ga mai da'awa da ma wadda ba mai da'awa din ba, wani abu ne da ya kamata sai mun yi training din kanmu. Saboda da yawa muna tunanin wani wurin muna da dabara. Kalmar da ake cewa la haula wala quwwa illa billah, kalmomi ne guda biyu masu hikima, masu muhimmanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana mu faɗa idan wani abu ya same mu. Alhaulu shine dabara ta tunani, ba ka da wani dabara da wayo da yadda za ka yi. Wala quwwa, ƙarfi kuma, sawa'un ƙarfin na arziki ne, ƙarfin na ƙere-ƙere ne na makamai, ƙarfin na duk wani abu sunansa quwwa, illa billah, ka wakala. Shi yasa malaman mu suka ce babu tsimi babu dabara. Shi tsimin shine ƙarfi, shi kuma alhaulu shine dabara, yadda za ka yi tunanin kana da logic da za ka samu mafita, way out a wani abu da ya same ka, ba zai yiwu ba. In Allah ya sa ka a ƙarshe abu sai ka ga ka nemi mafitar, sai ka fara faɗawa cikin musiba. Shi yasa ma Imamu Shafi'i ya ce idza lam yakun aunun min Allah lil fata fa awwalu ma yajni alaihi ijtihad. Idan lamarin Ubangiji da taimakon Allah baya tare da saurayi ko wani mutum mai neman haka din, to abin da zai fara jefa shi cikin rami shine ƙoƙarin fita a rami. Dabarar da za ka yi ka fita sai ka ƙara rubtawa ciki. Allah ya rufa mana asiri. To ta nan za mu san cewa alhaulu wal quwwa lillahi rabbil alamin. Wannan mu samu wannan fika. Yace wallazi yai'as fi dhurri min aunillahi yafqidu Kulla nafizatin mudi'a. Duk wanda yake ɗeba tsammani a taimakon Allah, to lalle zai rasa ainihin wato dukkan wata nafizarsa mai haskaka masa wanda zai gane a cikin duhun da yake, lalle zai rasa ta. Wala Allah kamar wannan wurin sai yake ganin kamar mun karanta ko masu mutaba'a in suka duba kamar wurin nan, la'alla mun karanta shi, maimaici muke yi.
Dama wannan aka tsaya.
An karanta wannan.
Da biyar.
Ya wuce 55, sai dai mu ce a 75 ko? Yawwa, a 75 muke.
Ai shi ne na ci.
Domin mun karanta kamar salil an kabuti takhadhat albaita, mun karanta wannan a wannan babu. Da haka sai mu koma kan sakin layi na ƙarshe, fal imanu amanatun azima. Mu karanta shi mu ga iya inda muka tsaya, wanda shi din ma mun karanta, amma dai babu laifin maimaita shi. Malam ce fal imanu amanatun azima, yin imani wata amana ce. Shafi na 75, an ga wurin can ƙasa, sakin layi na ƙarshe na ƙasa, ma'ana paragraph na ƙasa. Yace imani kaga amana ce mai girma, wa mas'uliyatun kabira, kuma mas'uliya ce mai tsananin girma ita ma, za ta takalifin wa aba, wadda take da wasu nauye-nauye da aka dora mata. Wala yajuzu abadan an yuraddida al-insanu kalima al-iman duna an yumahhasa. Ba zai taɓa yiwuwa ba a sunnar Allah ka ce ka yi imani da baki ba tare an tantance ka ba. Inda ka yi imani sai an jarabta ka. A hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, ba zai yiwu ba. Inda ka ce kai mumini ne, to sai an jarabce ka. To inda muke matsala, ba mu yadda da jarabawa ko ba mu iya cin jarabawa ba. Yace wa an yubtala, haka kuma sai an jarabce ka. A yasbuta ala darbi am yankusa ala akibai, zaka tsaya akan hanya taram ko zaka ja baya baya akan dugaduganka? Qala ta'ala, Allah ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Daga mutane akwai wanda suke bautawa Allah a gefe, ma'ana su ba su yadda su shiga center ba, a'a, suna nan a gefe da sun ga wani abu ba yanda yanzu su ba da ɗaya gefen da ba a shine alharfu at-taraf kenan. Fa in asabahu khairun kuma annabi, idan alkhairi ya same shi a cikin addini da ibada, shikenan sai ya ji hankalinsa kwanci, an ci ganima, yanzu sallah ake lami lafiya, ba bom ba tashin hankali, sai ya zo masallaci. Wa in asabatu fitna in qalaba ala wajhihi, ma idan wata musiba, jarabawa aka girgiza, yadda Allah ce wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah, aka girgiza su a addini, a imaninsu, har sai da manzon kansa da wanda suka yi imani suka ce yaushe nasarar Allah za ta zo. Kaga wannan malamai suka ce yana nuna maka tsawon lokaci da aka ɗauka cikin wannan ibtila, tsawon lokaci cikin kaskanci da wahala, har suke ganin kamar shi kenan ma an manta da su. Ka ce mata nasrullah, Allah ce ala inna nasrallahi qarib. To wannan shine aka ce in asabarhu fitnatun inqalaba ala wajhi, idan fitina ce sai ya juya ya ce ai ba zan iya ba wallahi. Man yaqulu udhalli wala taftin. Kuma wallahi sifa ce ta munafikai. Duk mutumin da yake addini, wata jarabawa ta zo aka ce an sa doka ko an yi kaza ba za a yi ba, kuma kana da dama ka yi lafiya ba ka yi ba saboda rauni, to wannan akwai matsala. Ko wani dalilin da bai kai ya ka baka ce ai mutanen da yanzu mun yi kaza ma shi sai ka daina sallah. Kasa akwai da yawa da in sun je garuruwan da ba a sallah ba mu sani ba suna sallah. In za su sallah ma haɗawa suke, jam'i suke yi, sai fa mai imani. Idan ka same shi ka kaje garin da ba a sallah, kana iya haɗa sallah a matsayin kasaro da jam'an, ka haɗa azahar da la'asar a ɗakin ka ko a hotel ɗinka, ka je inda za ka je ka dawo, ka gode wa Allah. Akwai wani dama yana zuwa, dama an dame shi inda ake sallah aka dame shi, yanzu ya samu me? Ya samu sabon atmosphere, saboda haka yanzu zai baje kolin dama shi ma nasu ne. Kawai ya samu kansa ne yana yin ibada dan yanayin da ya samu kansa. Allah ya rufa mana asiri. To irin wannan imanin zai kai mutum ga munafiki, ya zama to munafiki. Allah ya rufa asiri. Allah ce khasirar duniya wal akhirah, irin wannan yayi hasara duniya da lahira. Domin idan ya je wajen can ba za su yarda da shi ba, a nan kuma bai yi imani wanda zai samu lada a lahira ba.
Kaga akwai musiba, yayi hasarar duniya da lahira. Shi addinin sa maimakon ya zama standard, a'a, shi a dan gefe gefe yake. Kamar ra'aytun nas, yadda dai ake muke muna dan raka mu supporters ne, da an samu wani wuri wanda ba zai iya ba sai ya ce kai nan fa ba zan iya ba, ban dawo. To Allah ce yayi hasarar duniya da lahira. Allah ce zalika huwal khusranul mubin. In kana neman hasara mabayyaniya qarara hasara, to lalle mutum ya rasa duniya ya rasa lahira, wannan shi tace hasara. Allah ya rufa asiri. Qala subhanahu wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ce lalle tabbas mun jarabci waɗanda suka wuce gabanin su wanda suka yi imani. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Dan Allah ya bayyana wannan kalma ta ya'lamanna, mun fassara ta wancan satin cewa min al-i'lam, ma'ana Allah ya sanar da mutane wanda ba sani, domin shi Allah ya riga ya sani. Ilmu zuhur, shi yasa malaman tafsiri ce ilmu zuhur, dan Allah ya bayyana su wane ne waɗanda suka yi da gaskiya kuma su wane ne makaryata. Mu mutane da bamu san gaibu ba mu sani, domin shi Allah already ya riga ya sani. Yace wa awaddu an utila an-nafasa fi hadhihi al-mas'ala. Ina son dan ja numfashi a wannan mas'ala, li'annani u'aliju biha waqi'an tahya al-umma al-ana, wa u'aliju biha waqi'an shabab as-sahwa alladhina yu'ani wa yatasa'al fi kulli liqa'in min al-liqa'at. Domin ina ƙoƙarin kawo mafita ne ga halin da muke ciki a wannan al'umma ta yanzu, kuma da samari wanda suke ɗauke da wannan harka ta da'awa da isar da da'awa a irin wannan ƙasashe na Larabawa da kuma ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Saboda koyaushe ina tambayar kaina shine atasa'al aw yatasa'al fi kulli liqa min al-liqa'at fal fitanu kathira. Wani sai ce to ai fitintunin da yawa yanzu, kana zaune ma an fitine ka yanzu, ko ka so ko ka ki a cikin mihana. Wal mihanu kathira, jarabawa tana da yawa. Washababu ila al'an la yuridu an yata'allama abadan as-sabra. Samari kuma yan zafin kai ne, su ba sa so su koyi haƙuri, su koyi bi abin a hankali, su so suke ayi a gama yanzu. Kaga akwai matsala ke. Fa huwa da'iman muta'ajjil, sai kaga kullum gaggawa ake a ga wai abu ya an samu ci gaba. Wa man ta'ajjala shay'a qabla awanihi uqiba bihirmani, ko man ta'ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Kaida ce ta malaman fiqh ko duk wanda ya gaggauta wani lamari kafin lokacin sa yayi, sai a haramta masa wannan abin, ya zama to haramun a gare shi. Duk abin da ba a halatta maka ba, kai gaggawa ka halatta wa kanka, to kuma sai a haramta maka lil abadi. Shi yasa aka ce uqiba bihirmani. Dan haka gaggawa a cikin lamari baya ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakunu rifq fi shay illa zada. Duk abin da yake akwai nutsuwa da bi a hankali to zai kyau. Wala takunu al'ajala was-sur'a wa kullu ma fi ma'anaha. Gaggawa da zaƙewa a cikin lamari idan ya kasance illa shana, to shi kuma sai ya abin yayi muni. Haka ce khuliqal insanu min ajal. Dan haka gaggawa a cikin lamari, yan uwa, musamman samari masu zafi, su rage. Yace fa huwa yastakthiru hadhihi al-mihan wal fitan wal ibtila'at allati tamurru biha al-umma al-an. Sai ya dinga ganin musiba, yaushe ne mata nasrullah, yau an yi, gobe an yi, jibi an yi, yaushe ne za a samu sararawa? Wa yatasa'al aina nas, ya dinga tunani yaushe ne aina al-izza, ina abin da ake cewa wai musulunci yana da girma da izza, aina al-isti'la, ina dagawa da matsayi na musulunci wanda yake a sama, aina tamkin, ina magana cewa Allah zai makkana mana wannan ƙasar, wani ma sai ya samu, aina al-istikhlaf, ina matsayin da Allah ce zai mai da mu mu zama halifofinsa a doron kasa. Kasan akwai da yawa da suka ɗaya tsammani wani kuma ba samari ba, masu raunin imani ba, yana cewa musuluncin da abin ne da ai ba kamata a ce a wannan mustawa ta wannan raunin ba. Wani yana nan yana zancen haka a zuciyarsa, bai san cewa wannan mustawar da raunin wata jarabawa ce da Allah kuma ke ƙara nika mu a ciki, ya ga shin za mu yi haƙuri ko za mu yanke tsammani. Kaga yau an kashe musulmi a can, yau su ne a kasa, yau su aka danne, yau su ake wa kaza, yau sai kaga abin yayi yawa ma sai ka wannan addinin ba da ake cewa da izza da wane ne, yaushe zai zama haka ko? Sai wani ya dinga tunanin Kamar wani abun ba haka ba ne. To wallahi jarabawa ce daga Ubangiji. Ka koma tarihin musulunci, shekara 13 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka, yaya abin yake? A cikin ɗaki sallah ma sai a ɓoye ake sallah, a ɓoye, ba za a fito a yi sallah alanan ba. Me yasa? Allah nan da yake ya ba shi nasara a Badar da Uhud shine dai Allah, kuma qadirun ala kulli shay, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. To me yasa aka shekara 13 komai a ɓoye? Me yasa lokacin babu takobi, ba yaƙi, ba jihadi, kuma musulmi ake wa azaba kala kala, azaba da ta kai sai da aka ce su bar garin? Manzo Allah ya ce ku yi hijira, suka yi hijira, suka kuma dawowa, ya sake ce ku sake komawa, har yanzu garin bai sarara. Me yasa aka samu wannan? Mu ake koyawa yan baya cewa musulunci dama ya murru bi hadhihi al ahwal, musulunci zai samu kansa cikin wannan raunin, ya zama to kullum kowa yayi ca a musulunci. To abin da yake kanmu da ni da kai, kyakkyawan zato ga Allah cewa al'aqibatu lil muttaqin, in an je an dawo dai musuluncin nan shine a sama. Kuma Allah yana jarabtar mu ne dan ya mayyaze a ga wane ne zai samu lada mai yawa, wane ne kuma zai yi gajan haƙuri ya kasa. Allah ya rufa mana asiri. Dan haka mu yi haƙuri duk halin da muka samu kanmu ciki, ainihin wato lokaci zai kure, zai zo da za mu samu farin ciki bi iznillah, ba lalle mu ba ko bayan 'ya'yanmu. Wannan shi ya ce wal izz fa nahnu la nuridu ila hadhihi al-lahdha an nata'allama as-sabra. Su dinga tunanin ainihin a iya wannan lokacin ba sa iya koyan haƙuri da bi a hankali da bi sannu-sannu. Kullum muna buga misali, annabin Allah ya zai shekara 900, 900 ba kafin 900 babu ruwan tufa nan. Allah qadirun ala kulli shay. Me yasa aka bai da shekara 900 har da 50, alfa sanatin illa 50 ama? Amma kai kaso kake yanzu nan kowa ya gane, yanzu nan duk wanda bai gane ba ka yanke masa uzuri, duk wanda bai gane ba wani ma ya ce kafiri ne. Ba haka ba ne? Al'ajala hatta fil hukm, ga saurin hukunci. Idan kai wa'azi ba a gane ba, wai sai ka ce wai kai ka sauke. Ba ka sauke ba, wallahi ba ka sauke ba. Annabin Allah da ya je aka ce ya je wajen Fir'auna, sai da ya addu'a, rabbi shrah li sadri. Wanda duk mai da'awa ya in bai samu wannan sharhu sadar ba, to da'awarsa ba za ta ji ko ina ba. Sharhu sadar shine kirjinsa ya buɗe, duk abin da za a faɗa masa baƙaƙen maganganu da zagi da waye, ya zama to zai ɗauka, ya zama to yana nan daidai da me da aikin da aka bashi. Wa yassir li amri, Allah kuma ka sauƙaƙa lamarin, ya zama to na isar da saƙon cikin sauƙi. Wahalul uqdatan min lisani, Allah abubuwan da ke harshe na da suke hana a fahimci magana ta, ya Allah ka warware su, ya zama to in ne magana kalma ɗaya ba sai na maimaita ba, za a fahimta. Shi yasa ce yafqahu qawli, ai kai yafqahu qawli, saboda idan harshe na ya zama to sake da na yi jumla ɗaya. Shi yasa ake neman fasaha a wajen isar da sako. Sai kaga wani ya zo a jumla ɗaya ya gabata ya gamsar da mutum. Wani ko idan ya zo Allah bai bashi wannan hikimar ba, sai ya jumla 5, 10, 11, 12, duk da haka mutane suna ta me, suna ta dawahi, ba su gane abin ba. Wannan ma baiwa ce daga Allah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana cikin wanda Allah ya bashi uqdatul lisani. To amma da zai je wajen Fir'auna sai da ya roki wannan addu'a, sai da ya roki wannan. Dan haka kai ma idan ka isar da sako ba a gane ba, baka da excuse cewa ai an gabatar. Ba wai kawai ka faɗa ba ne, sai ka bi hanyoyi a hankali abin ke zuwa zukatan mutane. Allah ce innama alaikal balagu wa alaina hisab, kai dai ka faɗa, amma mu ne za mu hisabi, mu za mu isar da saƙon. Allah ya sa mu gane. Dan haka masu da'awa su dinga bi a hankali, babu zafi, ba zafin kai a cikin wannan lamari. Abin na Allah ne. In Allah ya albarkaci da'awarka sai ka ga ka samu nasara. Idan ba haka ba sai ka samu me, duk ka samu akasi. Misali ko a nan gari, da'awar marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, lokacin da yake da'awa kafin ya je jami'ar Islamiyya, malami ne babba, ya karantar, ya sauke littattafai da yawa a Triumph, Riyadus Salihin, Fathul Majid din da sauransu. Bayan ya dawo daga Madina ma kuma mun zauna da shi a Gadon Kaya, farkon zaman sa na Gadon Kaya. Kafin Gadon Kaya ya zauna a can wajen Giginyu. A wannan lokacin still yana da majalisai. Wa ya san shi? Kusan ma yaduwar da'awarsa ba sai bayan rasuwarsa, sai bayan an kashe shi.
A ce da'awarsa ta game gari, da nasa da ba nasa ba, da ɗan ƙungiyarsa da ba ɗan ƙungiyarsa ba, duk yana jin wa'azinsa. Har a cikin 'yan ƙungiyar tasa akwai wadda ba sa jin wa'azin sai da bayan Allah ya karɓi ransa. Amma da Allah kyakkyawan nufinsa, Allah kuma sai ya yaukaka abinsa bayan ya rasu ya fita. To kaga da a lokacin da yake na farko bai samu waɗannan jama'a ba, ya ce na yanke ba zan yi ba, zai samu wannan aikin? Ba zai samu. To haka lamarin, kai dai ka isa, kai dai ka yi, kai mai da'awa kada ka yanke. Idan aka samu wannan, to insha Allah sai ka ga abin daga Allah yake. Na ba mu labarin Muwatta Malik, lokacin da Imam Malik ya rubuta kan littafin Muwatta, aka zo aka ce, ya Imam, ai wannan littattafan da yawa an yi muwadda'o'i masu yawan gaske, wane ma yayi Muwatta, wane ma yayi Muwatta. Sai ce a ka canza sunan ya zama wani sunan ba Muwatta ba. Ya ce a'a, ma da bihi wajhullahi yabqa, duk abin da aka yi dan Allah, da nawan da naso, shi zai samu dawwama. Ni ma idan ba dan Allah ne babu amfani ya saura. Wa idan an baka ka je ka shiga laburari ka samu wata Muwatta, wata Muwatta ka samu mana ita, za ka iya. Malaman rubutu suka ce an yi muwaɗa'u sun kai 40, kusan muwaɗa'o'i daban-daban, tawada da tawada sun kai 40. Amma da ni da kai zama ka ce mu je mu nemo a cikin 40, mu nemo guda biyu ko uku ko huɗu, ya zama sabon aiki ko? Sai dai mu ga sunan, ko mun gani ba za mu samu littafin ba, sai dai mu ji sunan a rubuce. Don haka kai mai wa'azi ka san da irin waɗannan abubuwan, kuma lamarin na Allah ne ba naka ba, ba gaggawa ba, ba zafi ba, ba ta'ajjub ba. Wannan shine malam yake nuna mana ga su masu da'awa su gane haka ne. Yace fal kullu muta'ajjil, kowa yana gaggawa, bal al kullu yatasa'al al'an, dukkan mu kusan a musulmi muna ta tambaya, wa rubbama yajra wa rubbama bi jur'atin, watakila ma hada tsaurin ido, limadha la yansuruna Allah, me yasa Allah ba zai taimake mu ba, a ce mun zama mu ne a sama, waɗannan makiya musuluncin su yi ƙoƙari su yi makaru ya zamanto ba su ci nasara ba? Kaga ba haka ba ne. Da kawai wani miracle ne musulunci, kawai kana zaune kawai shi kenan sai a baka da cin nasara, kowa da sai musulunci, ko ba haka ba? Allah ya ce walau sha Allahu maqtatal, walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihi min ba'di ma ja'ahumul bayyin. Da Allah ya so da ba sai an yaƙin ba ma. Yace wani wuri kace walau sha Allahu lantasara minhum, da Allah ya so haka kawai, wa ma ya'lamu, sai Allah ya turo wasu warika ko wasu abu da su zo su gama da su, ba haka ba? Mun ga misali a Ghazwatul Ahzab, sama da mutum 10,000 suka kewaye Madina. Mutanen Madina gaba ɗaya ba su 3,000 ba, da yara da manya da mata duk ba su 3,000 ba, amma ga 10,000 a bayan gari. Kaga an gama yawon kenan. Ma'ana mutum uku ne akan mutum ɗaya, ko da jariri ne, kaga ayan gama. Amma sun fita sun yi yaƙin? Ba su ba. Me aka yi? Raddallahu alladhina kafaru bi ghayrihim lam yanalu khayran, kafa Allahu al-mu'minina al-qital, kana Allahu qawiyyan aziza. To amma kuma a wani wuri sai an zo an gwamza, 70 sun mutu, wasu an ji musu ciwo, an yi kaza, saboda me? Liyabluwa ba'dakum bi ba'd, saboda Allah ya jarabta shashin da shashin, a ga ƙarfin imanin waɗannan da kuma tsaurin ido da kafircin waɗancan. Masu tsaurin ido a kashe su a kafirci, masu imani a kashe su a imani su shahada. Wannan ma wata jarabawa ce. Don haka ba zama muke kawai mai tunanin wai a me yasa har yanzu Allah ba zai taimake mu ba, mu ne akan gaskiya. A'a, akan gaskiya kake, amma sai ka ɗanɗana. Wa ana aqulu, malam ya ce ina cewa, ya akhi, ya kai dan uwa mai wannan tunanin, anta lasta mas'ulan anin nata'iji, ba a neman wai ka ba da menene result na da'awa. A'a, walasta aghyaru ala dinillahi min Allah, baka fi Allah kishin addinin sa ba subhanahu. Walasta aghyaru ala almustad'afina alladhina tusfaku dima'uhum aw tusaffaku dima'uhum, kuma kai ba kai ka fi kishi waɗanda gaga ana kakkashewa ba, kamar a Palestine da sauran garuruwa, baka fi Allah kishinsu ba. Wa tumazzaqu ashla'uhum min Allah, waɗanda ake yayyanka gaɓoɓinsu, baka fi Allah wannan ba. Lakin Allah la ya'jal li ajalati ahad, Allah baya gaggawa dan wani yana gaggawa.
Ana kamar an ɗan yi tsallake.
An yi tsallake ku?
Eh, inda ya kamata a tashi fallakar qalbi qa'im bi nafsi lafz, sai ka biya da
A'a.
Shafi wannan shafin ne?
Na 76.
76 ne.
Ainihin istikhlaf.
Tayi a tsakiyar ka abunan kenan, na gane akan at-tamkin ko laqad
Laqad qala li nafsi lafz.
A idan ce ainihin isti'la ko?
Eh, anan ka tsaya sai
Ye, sai ce ainihin istikhlaf. Bal laqad qala li qa'ilun bi nafsi al-lafz, yace wani ma daga cikin masu bayani, afwan, ya mu hada min da nafsul lafz irin wannan ainihin tamkin, ainihin istikhlaf. Ma'ana tambayar da yake mun, ina maganar alƙawarin da aka ce za a mai da mu khalifofi a bayan ƙasa, ko la yastakhlifannahum fil ard, ina maganar wannan? Kaga wannan saurin ido ne. So sai malamai ce akwai wanda ya zo ya saman saboda zafin rai da zafin kai, yana cewa ina maganar da kuke faɗa mana Allah zai mallai numakkinan lahum ko numakkinan lahum fil ard, ina wannan ya sheikh? Hal khalaqa Allahu al-kauna wa nafada yadayhi min? Shin Allah ya halicci duniya gaba ɗaya kuma shi kenan sai ya ɗauke hannu akan duniya, ba ruwansa da shi? Walam ya'udillah qadiran ala dabt al-kawn bi mizan al-haqq wal 'adl. Kuma a ce Allah madaukakin sarki ba zai seta duniya da mizani na gaskiya ba da adalci. Waɗancan kullun kashe su ake shekara da shekaru, waɗancan kullun holewa suke shekara da shekaru. Kaga wannan kalma ce kamar ta kafirci. Wannan mai littafi ya ce wani abu da ya samu kai tsaye ya faɗa masa haka. Ala yara hadhihi ad-dima allati tusaffak? Shin baya ganin jinin da ake zubarwa, aw tusfak, ko ake zubarwa? Ma'ana kaga wannan wal ashila allati tumazzaq, ga gaɓoɓin da ake yayyanka, an cire hannu, an cire kafa, an cire kaza. Yace ko ne faɗa mu wannan? Kasan wannan mai iya faɗa wannan irin wanda suke Palestine ko wanda suke Palestine ko Iraq ko irin su Afghanistan, suna ganin irin abin da ake fama, ba mai suna kace-kace da musulmi a masallaci, a wajen. To irin wannan sai haƙuri ya gaza, ya ce to ina ainal ahad? Kuma wannan musiba ce, yan uwa. Yanzu wannan ya sa shakka da yawa a cikin tunanin samarinmu. Akwai da suke da wannan da'awar, suna ganin cewa maganar ma addini kawai wani abu ne daban, domin da akwai ina nasarar wa inna jundana lahumul ghalibun, aina nas? Gashi abun ana ta yi, wani tun yana yaro ake yi, har yanzu ba a daina ba, amma kullum musuluncin ake cin. To sai abin ya ce kai wani abun ba akwai 419 ko wani abu da ba daidai ba. To wannan Allah ya kare mana imanin mu. Kuma wani abu kullum abin da ke faɗa, har a wannan garin namu yanzu akwai masu irin wannan. Ina tunanin akwai lokacin da wani ya wata mummunan magana a cikin 'yan garin nan, cikin samari masu irin wannan aƙidar, lokacin da aka fara corona ɗin nan, kuma ga azumi ya zo, ya rubuta a shafinsa na Facebook yana ce yana mamaki musulmi sun ce Allah yana son su, sun ce Allah kaza ne, su ce to ga yanzu za su bauta masa da kishirwa da yunwa da kaza, kuma za su ainihin suna fama da wannan cutar, kuma bai ci zare musu cutar ba, ga kuma wata ibada mai wahala ana cikin wannan yanayi. Suka yi sai yake tunani ina rahama, ina rahama take ta Ubangiji a nan garin samari a nan. Ya ce amma wasu haka za su bauta masa. Su kaga wannan idan ka sami ƙaramin tunani, ko mace ko namiji ko kaza, sai a sami wani da haka ne ba. Yanzu ga faman da ake, ya kamata a ce an samu mai ana cikin tsanani, musamman wani ya san aya wace alman yujibul mudarra ko to wani irin iddirari ne ya kai wannan matsayin, wani irin buƙata ce da matsuwa ta kai matsayin ana wannan, ga rashin lafiya, ga kuma abin da za a kuma ba a yaya wannan ba, la hada wala zak. So wani tunani ne wanda masu ƙaramin ƙwaƙwalwa da wanda ba su da imani mai ƙarfi suna nan suna kawo shubuhohi. Shi yasa ake cewa shubuhohi. In kana karanta irin wannan baka da kyakkyawan wato tasiri na addini, to sai ka samu kanka cikin matsala. Allah ya rufa mana asiri. Ce laqad ansatna ko al'ajalatu sunan Allah as-sabita fil kawn. Yace gaggawa ta sa mun manta yadda Allah yake treating din rayuwa da al'umma da mutane, wanda haka abin yake, kuma Allah ce ba za yi taɓa canzawa ba. Fa inna Allah sana ko rabbaniyatahu la tatabaddal.
Cewa lalle shi Allah sunana rabbaniyatahu, sunnoninsa da yadda ya tsara rayuwa ba ta iya canzawa abadan, la ta tabaddal wala ta taghayyar wala tujamil tilka sunan ahadan min al-khalq bi hali. Haka kuma babu mujamala. An san mujamala ko? Ayi irin wai ɗan kara ɗin da ce tunda wani ne yanzu bari a ɗan musu kara a canza. A'a, yadda Allah ya ce haka za a kuma ba wanda ya canza masa. Ke sai ce wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi. Allah idan ya zartar da hukunci ba wanda ya isa ya ce dambe ko ya yi comment. In yi comment ɗinsa ba wrong ne, ba daidai ba ne, domin ba shi ne mai lamarin ba. Kuma abin da ya yi da za a yaye masa sirrin da Allah ya sa Allah ya yi wannan ɗin, da sai ya roƙi Allah mai ce ya Allah a maimaita ko a ƙara. Amma kuma sirrin Allah ya bar wa kansa ne, ya bar wa kansa sani. Da haka wannan imani da wannan babin na a cewa Allah shine ya fi sanin halin da ya dace da mu, wani abu ne abin nema. Mahama idda'a li nafsihi min muqawwimat al-muhaba, duk yadda mutum yake tunanin yana da wasu dalilai da zai kare kada ya karkace, to ya kiyaye wannan sunnonin Allah din ba ta canzawa, da duk wasu muqaddimat da zaka kawo, da duk wani tawili da zaka kawo cewa Allah ya kamata yanzu a ci a yanayin da ake ciki an samu canji, to ba haka ba ne. Shi kuma Allah a wannan lokacin yana son me? Yana son ya wani abu ne wanda ya fi alkhairi gare mu ga 'yan baya, ya zama lesson ga waɗanda za su zo, ko ya zama to alkhairi da ɗaga darajar mu. Misali, a cikin mu duk ba wanda zai je first class, duk a zamanin a ce dukkan mu 'yan third class ne, sai kuma Allah ya kaddara sai an samu 'yan first class. Ta ina za a samu? Sai an yi shahada. Shahada za ta zo haka kawai? Sai da jaraba. Kaga ashe da an buɗa maka cewa ai idan aka yanzu so ake daga cikin ku a samu wasu su tafi first class, amma no way, sai an bi ta wannan. Kai da kanka zaka zo inda rijista ake, sai ka ce a sa suna, tunda inda kana da tabbacin ka tafi can ka hai. To amma sirri ne Allah ya bar wa kansa sani. Saboda ka mu a zahiri sai mu ga fitina ce, jarabawa ce, musiba ce, rauni. Shi kuma Allah a tanadin da ya mana sai ya zama to ɗaukaka ne, ko an yi upgraded level ɗinmu ne. Wannan ba mu san sirrin ba sai wa? Sai Allah Maɗaukakin sarki. Haka a ɗaiɗaikunmu in ya jarabta ka ya baka, jarabawa ce. Idan ya hana ka, da za a bayyana maka dalilin da ya sa yanzu aka mai da kai miskini, a ce to a rubuce cewa kai ɗin nan yadda aka gina ka, in Allah ya baka dukiya to hagu za ka yi, kuma da kayan hagu ɗin dama ajali da kaucewanka da ajalinka kusa ne. An baka dukiyar, cikin shekara ɗaya kayan hagu, daga samun dukiya cikin wata 8 kayan hatsarin mota ka tafi, dukiyar ta zama tawa ta magada. Ko kuma a barka a miskin, ka ci gaba da sallah da azumi da kiyamun laili ai tai illa masha Allah. Yaya inda za a bayyana maka a farfece maka, wanda za ka zaɓa? Amma a zahiri kai sai ka ga yanzu ba an takur, yanzu ba kai ba yadda za ka yi, ya za ka yi? To Allah ne kaɗai ya sani. Kuma hukuncin Allah, mu yadda da abin da Allah ya bar mana na ainihin halin da muke ciki, na mai kyau ko mara kyau. Irin wannan abubuwa na imani yana da kyau ɗan adam ya musulmi ya san haka ɗin, sai ya zama to duk abin da ya same shi ma shi alkhairi. Shi yasa malamai suka ce mumine game da bala'i da Allah yake ɗora musu hawa biyu ne. Akwai wadda as-sabir, bala'in ya same shi yayi haƙuri, wanda ya ci jarabawa, kuma ana son haka ne. Allah ya ce Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai kuma ar-radi, wanda shi kuma daraja ce sama da as-sabir. Shi abin yana samun sa na musiban ma ya yadda, ya mika wuya, godiya zai ga Allah, na kai a jarabce ni haka ya Allah. Wannan kuma ya yadda me? Ya yadda da abin da aka ba. Kaga wannan shi wanda mai haƙuri ƙoƙari zai na Allah ka yaye mu ko? Shi kuma arradi zama zai yi a cikin abin, yana ganin Allah yana ninninka masa lada. Amma wannan ba kowa ba ne kuma sai waliyai. Yawwa, sai an kana jin waliyai to auliya'ullahi na gaske su ne wanda idan Allah ya jefa su cikin musiba suke haƙuri, suna neman Allah ya kankare musu zunubai da wannan musiba. Shi yasa Allah ce famar radi, manzo Allah ce famar radiya falahu ridha, wanda ya yadda da jarabawa da Allah ya dora masa ta rashin lafiya Ko ta rashin abin hannu ko ta menene ma, in dai ka yadda, to Allah ya yarda da kai, lakar rida, haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Wa man sakhita, wanda ya fushi kuma, to ina zai je in ya fushi? Wa ya ce wani bai da lafiya yana Allah ne zaka yi haka, mene maka Allah? Kaga wannan rashin ladabi ne, rashin ladabi ne. Diya da ka kai wallahi, diya da ake zaton ka wai kai malami ne, a ce wai baka da lafiya ko ka samu wata matsala kana Allah mene maka? Ya sai ka masa, kai ba bawansa ba ne? Yana da dama yadda kai yadda yake so. Kamar yadda da ka san yadda ake mallakan bawa, kana da dama ka aike shi ko ka sayar da shi ko ka yanta shi ko ka daure shi ko ka masa duk abin da kake so. Allah yana da dama sama da wannan. Shi karewa banda bautar shi ya halice ka. So da saboda haka irin wannan imani da abubuwan da Allah yake ɗora wa bawa a ɗaiɗaiku ko al'umma, wani abu ne, babi ne mai faɗin gaske wanda yana da alaƙa da ilimi na zuci, fahimtar Allah a zuci da kuma sanin asraru da hikima na abin da Allah ya kaddara, na abubuwan da ya kaddara wa bayi ɗaiɗaikunsu ko kuma al'umma gaba ɗaya. Da haka yan uwa, a wannan babin ya kamata mu kiyaye ainihin wato mu tsaya mu gana da ainihin wato mu ganar da yan uwa, musamman mata suna da matsala a wannan babin. Malam yake cewa babu mujamala akai, ya ce falaqad huzima almuslimuna fi Uhud. A yaƙin Uhud an rusa musulmi. Wala tujammilu laf, kada ka ainihin wato kyautata lafazin. Na'am, huzimu, an rusa su a lokacin an ci nasara a kansu. Ma'ana abin da shi la tujammilu laf, abin da ke kar ka gyara ka ce wai ai ko ba su ci nasara ba ko a'a, kawai ka faɗe shi yes. A walakin Uhud karan farko sai da musulmi aka kai su ƙasa wanwas. Wani ya ce ya dinga gudu akan doki bai san inda ya nufa ba, sai ya gan shi a saman dutse. Saukowa ma tashin hankali saboda tsabar mai, saboda yadda abin ya rikici da yaƙin ya juye gaba ɗaya, sai ya zama to kowa ta kansa yake, sai kaɗan mutum bakwai suka ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malai ya ce na'am an yi, ya ce wa qa'idul maidan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sarkin yaƙin wannan yaƙin manzon Allah ne da kansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma amma aka yi aka fara ruwansa a karan farko, tunda yaƙin kala biyu, karan ɓangare biyu ne, part 1 ne da 2. A karan farko da aka samu wannan matsala, wuri ya rikice, aka gudu. Kaga wannan a sunansa an rusa musu, an samu matsala. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya da shi da waɗannan mutane bakwai, yana ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ku dawo gani nan, ku dawo ina nan. Kaga a nan sai aka samu masu nutsuwa da wanda suke sun gane cewa manzo Allah fa yana nan, maza maza a dawo, yanzu ba ta gudu ake ba. Su kuma waɗanda kafarsu ta kai su suka hau kan duwatsu, suka shiga lokon dutse, suka je suka sai wani labarin shedan shi kuma sai ya bi su da labari, ai an kashe Rasulullah. Kaga so ya za su waɗannan na kusa da inda manzo Allah yake suka dawo, aka dinga fafatawa ana kashe su ɗaya bayan ɗaya. Su kuma waɗancan da suka gudu ba da masu dawo, tunda tsakanin su rundunar kafirai ta shiga tsakiya, yanzu an raba, an raba ga manzo Allah da ƴan tsirari, ga rundunar kafirai da ke, ga wasu wanda suka gudu. Su kuma waɗancan da suka sai aka ce shedan ya je ya musu shela cewa an kashe manzo Allah. Kaga daga nan yaƙi ya ƙare, sai kowa ya ta kansa. Munafukai suka fara jada manzo ne hada ba za a kashe shi. Kaga mai daurin raunin imani zai ce haka ne fa, ya za a yi Allah ya bari a kashe manzansa? An fara samun matsala. Shi yasa Allah ya ce asabakum ghamman bi ghammi, bakin ciki double ya haɗu. Gashi yanzu an rikita ku gaba ɗaya, an daidaita. Bakin ciki da biyu kuma labarin cewa an kashe manzon sallallahu alaihi wasallam. Wannan musiba ce, Allah ya rufa mana asiri, akwai darasi. To amma abin da malam yake so ya tambaye ka, wa tasa'ala sahaba ridwanullahi alaihi kaifa huzima wa qa'idul maidan Rasulullah. Sahabbai suke dinga tambaya akan su, ya aka samu matsala alhali manzo Allah shine sarkin yaki, shine komandan a wannan wurin. Kaifa nuhzam wa aduwuna humul mushrikun, yaya za a yi a rusa mu alhali mushrikai wanda makiya Allah su ne makiya, su ne abokan gabanmu? Fa nazala qur'anu, sai alqur'ani ya sauka, yurabbi sahaba wal umma min ba'di, yana tarbiyyantar da sahabbai da kuma sauran mu da muka zo daga baya.
Alqur'ani ya ce awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Yanzu duk lokacin da wata musiba ta same ku na kisa, na cin nasara da galaba a kanku, da samun ganima daga cikin ku, qad asabtum mithlaiha, ku kuma kun samu double multiple din wannan abin a yaƙin Badar. Ji muku da suka yi a yanzu, a can kun yi biyu, nan sun kashe 70 ne, can kuma ku kun kashe 70, kun kama 70, ɗari da nawa? 140. Kaga double ke. Ku da kuke da a lokacin yaƙin Badar an samu kuma ba ku da yawa. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla, ku ɗan kaɗan ne. Masu doki ma mutum nawa ne a yaƙin? Duk a ƙafa ake, a ƙafa ne da sanduna, ba takwabin kirki. Wani da sai ya ce shi ni kaɗai ne mai takwabi, sai wani mai ɗan mashi da mai ɗan tsatsan mashi, saboda masakin sun yi wa hijira ba su da makamin ba, amma a haka suka rushe mutum 700, suka kashe 70, suka kama 70. Kaga ba ƙarfin makami ba ne. To a nan kuma kuna da yawa, amma kuma ku aka kashe. Shi yasa Allah ya ce qad asabtum mithla qultum anna hadha, kuka ce ta ina, me, ta yaya abun ya faru, yaya haka? Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, ku ne dalili, ku ne sababi, ku kuka kawo matsala, shi yasa aka samu faɗuwa daga cikin wani abun. Shine matsalar mu har yanzu a cikin musulmi. Wannan qul huwa min indi anfusikum din fiqhu ne, mawdi'i ne na fiqhu a rayuwar mu ta yau. Qul huwa min indi anfusikum, bakin ciki da muke ciki da kaskanci da rauni da waye, daga waye ke? Daga wajen garin, daga gare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a kar Allah ya halakar da al'ummarsa da aduwwun min siwa anfusihim. Wai wasu su haɗu daga waje wadda babu haɗin musulmi, munafukan musulmi, a zo a ci nasara akan mu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk inda ka ga bango ya tsage, aka ce sai bango ya tsage kadangare ke samu mafaka. To kuma abin da muke ciki kenan. In ka duba informants na Yahudawa, abin da ake wa Isra'il, abin da ake wa Palestine, informant ne nawa? Na Yahudawa. Wannan Taha Hussein da ba Taha Hussein ba, wani shugaban Palestina wannan wanda yake gurgu ne ana tura shi, ta yaya aka kashe shi? Malamai suka bayan an gama masu bincike suka ce wani ɗan Palestine ne ya zo ya buɗe location, ya taso a sallah asuba ba, ana tura shi a keke, mutumin da ke gurgu ne a keke ake tura shi, Taha Yasin ko Taha Yasin, ana tura shi, shi kuma ya je da setin wannan abu, a nan ya tsaya, jirgin ya duba setin location din, ya sau bomb din da aka tarwatsa wannan tsohon. Daga wa? Yan sanda, mukhabarat, SS na Palestine. Yan sandan Palestine ne, amma suna aiki a wa? Isra'il. Kawai saboda ka yi ɗamara, ka manta Allah, ka manta addininka. A'a, yanzu kai bawan Isra'il, kuma sai sun gama da wannan ɗin, ka taya su sun gama da shi, kai ma kuma sai sun zo sun gama da kai. Matsalan ma'aikatan tsaron mu kenan. Ma'aikatan tsaron musulmi da yawa ta hanyar su ake shigo mana, ta hanyar su ake cutar da musulunci, kuma sun manta sai an gama amfani da su, su ma kuma su yi mutuwar rashin arziki. To abin da ake fama a Masar, a Palestine da sauran wurare kenan, wanda irin waɗannan abubuwan ya kamata mu zama to mun ɗauki izina. Ya ce wa huna aqulu, ya ce a nan zan ce la ta'laq akhta'uka ala al-hukami taratan, wa ala al-ulama taratan, wa ala al-a'da taratan, bal taqsiruka anta huwa sabab. Zan ce maka daga kanka dinga dan fara laifin da kai cewa shugabanni ne ba su da kirki. Har yanzu abin da muke kenan, da mun tashi sai mu ce ne shugaban kasa bai kyauta ba, gwamna bai kyauta ba. Wai shugaban kasa nan daga sama aka ɗauko shi? Ina jin daga wata halitta aka ɗauko aka mana shi, ko daga ina ne? Daga cikinmu. Huwa min indi anfusikum fikum. Kuma idan za a ɗauko nabi ma daga ina za a ɗauko? Sama za a tafi? Shi ma dai daga wurinmu ne. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin ma nazala bihim min al-masa'ib wal balaya hatta yughayyiruhum ma bi anfusihim. Al-anfusihim ma fi dakhilihim, ma fi nufusina.
Sai mun canza tarbiyya, ladabi. Idan ba mu yi haka ba, Allah ya ce ba zai taɓa canza mana ba. Idan muna so mu gyara ginin, daga foundation ake fara gyara. Yaranka yanzu ka je secondary school, tun daga primary ma ka je ka ga irin kai hirar su, yaya za su samu kuɗi, menene manufarsu, yadda za ka gane corruption. Ina jin mu da corruption da zai mun mutu alƙur'an kan ne maka rantsuwa irin ta mu ta gardawa, ban ma san na yi ba wallahi alazim. Ka tambaye shi ka ce me kake so? So nake ne kaza ne kaza. In ka je me za ka yi? Ne sata. Kowa tunaninsa kenan. To don Allah, idan ba mu gyara wannan ba, mu fara gyara wannan ba, ɗan kama da jikan kama haka yake tunani yadda ya ga ana yi. To ta ina gyaran zai zo mana? Gaskiya zai wahala. Shi sa ashe idan muna da wayo, sun mu fara gyara tarbiyyar yara, koya musu ƙana'a da dogaro da kai da gane haram haram ne, halal halal. Kuma mu yanzu gaba ɗaya karatunmu da abin da muke na addini ya juya, ba ruwanmu da haram da halal. Kawai mu yadda ake sallah da azumi da ba na raina ba, kullum ina buga misali. Amma yaushe ake faɗa maka cewa ga wani course ko ga wata madda ko ga wani littafi wanda yana nuna maka matsalar cin haram da hatsarin cin haram? A ce shi muka sa a nan muka sauke shi gaba ɗaya, har ya zama to duk wanda ke zuwa wannan karatun ya ga cewa inda za a ba shi haram ba zai karɓa ba, saboda ya ji bala'in da ke cikin haram. Babu da wannan tarbiyyar, shi yasa muke da wahala. Su kuma sahabbai wannan suka fara yi, da suka gane matsalar haram da matsalar zalunci, shikenan wannan ya ishe su ilimi, sai suka nisanci komai. Duk abin da za su yi sai na halal, duk abin da za su samu sai na halal. Sai duniya ta zama 'yan karama a wajensu, saboda sun tabbatar garin neman su bole a duniya to za su iya faɗa wancan kogin na haram. Mu kuma a'a, duniyar muka ga tana kyalkyali, tana kyalli, so muke mu ma a yi da mu. Saboda haka a nan sai zama babu haram babu halal. Saboda haka ashe har yanzu muna da buƙatar ƴan uwa mu gyara wa'azi, mu gyara tarbiyya, mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyyar yadda da ƙana'a da haƙuri da dogaro da kai. In mun suka samu wannan, to insha Allah na gaba za mu samu manyan mutane. Idan an zo an ce su ci ma, za ce a na mutane ne ba na ba ne. Amma yaro tun a gida in an ce a raba nasa daban da na yassa da na ƙarin, duk zai cinye ya handame. Kaso 5 ne, kowa zai ɗau ɗaya, sai a ga saura uku, wa ya cinye ɗayan? Akwai shi. To kaga wannan tarbiyya ce da ya kamata ƴan uwa mu dage. Malam shine yake cewa kada ka ɗora wa shugabanni wala alal ulama ko kuma malamai. Ka san wani shi kuma ba abin da ya tsana irin malamai. Malaman nan duk sun zama 'yan siyasa, su ma kaza ne, ba sa faɗin gaskiya ba a shi kenan. Shi yanzu shi ne mala'ika, malamansa kuma su ne masu laifi. Musamman la'alla kayi wa'azi ko kayi huɗu ba irin yadda yake so ba, shi wannan kayi laifi. A ba haka ba ne ɗan uwa. La'alla shi malama akwai fahimtarsa, an ce fahimta fuska, akwai inda ya kamata ya ka bashi uzuri. Haka kuma wasu kuma ba malamai ba, ba wai abu ba, al'ada makiya shayi mutanen nan kullum ba dare ba rana shiri suke mana. To kai mai sa baka shiri? Malam ya ce bal ka duba taksirin akan kanka kai, cewa taksiri ana huwa sabab, ni ne na kasa yin kataɓus, laifi na ne, bari na gyara tun daga farko, na gyara tarbiyya tun daga farko, na gyara kaza. In ka fara zargin kanka da kanka, ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa idan tahada anha fa anta hakimu. Haka mawaki ya ce in ka tashi ka fara da kanka, ka hana ta zalunci. Idan ka fara gyara kanka to ka zama mai hikima, hikimar ka ta kai hikima. Amma ba zai yi ka fara gyara wasu kai baka gyara kanka ba. Allah ya samu gane, Allah ya samu mu aiki da shi. Malam, la'alla na gama mai abin lokaci ya yi ne, to za mu bari mu samu matsaya sai mu tsaya. Yace limadha anzuru ila alqada fi ainika wa aghuddu at-taraf an 'udin fi aini. Yace ya za a na ga wata kura ko wani abu wanda zai fada cikin idanka, ina ƙoƙarin na ce idanka akwai kura, ni kuma cikin nawa idan akwai tsakuwa ko akwai tsinke, ni kuma bana ganin, ni bana jin nawa, ido na yana hawaye da wani abu a ciki, amma kai nake cikin idanka akwai kurawa da kaɗe, ai nawa ya kamata in fara cirewa ko?
Na fara gyara nawa kafin na gyara naka. Karin magana ne na Laraba suke. Yace limadha nubarrir li anfusina da'iman al akhta wa taqsir? Me yasa kullum mu muna ganin mu mun cika, mu ba mu da kuskure, mu ba mu da gazawa? Limadha na'lab da'iman ala ghairina? Kullum wasun mu ne aka ce wai laifi tudu ne ko ka taka ka take naka ka hango na wani. Yace wa natajahal sunan Allah fil kauni, kuma mun manta da tarihin yadda Allah yake lamarinsa. Mun manta da wannan cewa in ba mu gyara ba, ba za a gyara ba. Kuma Allah ya faɗa la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ka'ida ce thabita, ya riga ya faɗa kuma shikenan. Siga ce khabariya, siga khabariya ba ta canzawa, ba ta da wani mafhumi, ba yadda za ka yi. Allah ya riga ya faɗa baya canzawa har sai mun canza. To ashe ba mu da mafita, laisa lana buddun, sai dai mu je mu canza ɗin. Ta ina za mu canza nan kuma shi kamata mu zauna yanzu mu yi tunani mu da 'ya'yanmu da ƙannanmu da yara masu tasowa, a sa ɗan ba da foundation na tarbiyya. Shi sa kullum na faɗa wannan tarbiyya ta musulunci tana buƙata a kowane ɓangare na karatun boko da na zamani. In za ka fitar da likita, ka fitar da likita mai akhlaq, mai tarbiyya, ya san darajar jini, ya san darajar rai, ya san darajar mutum, ya san darajar kaza, zai yi wasa ya sakaci da haƙoƙi, ya san ladan yi wa mutum abin da zai kuɓutar da shi, ya san irin gwaggwaɓar ladan da Allah ya tanada masa idan ya taimaka ya zara mutum daga cikin musibar da ya faɗa ta rashin lafiya. Ba zai gaza ba wallahi, ya yadda da wannan. Haka kuma duk kowane ɓangare kana buƙatar a ce akwai madda, course ne mai zaman kansa na tarbiyya. Ma'aikacin tsaro, ɗan sanda ne ko soja, ka sa masa cewa hakkin da Allah ya ɗora masa nan ga abubuwan da ke kai, ya karanta ya yadda da wannan. Za mu samu ƙarancin me? Ƙarancin wanda za a je a karɓi bindigar su haya, in an dawa ba su ɗan wani kuɗi, a je a kashe rai 10 ko 20, shi yana ganin ba komai ba ne. Wani Allah yana tunanin shi fa kawai haya ya bayar, baya tunanin wancan rai 10 da aka kaso yana da mai. To kaga wannan da laifin koyarwa mu kenan. Haka ne tarbiyyar ta nan ya kamata ta fara. Kowane ɓangare shugaba ba zai zama shugaba ba sai an masa darasi akan kulliyatul khams, abubuwa guda biyar: dawa, al-addin, an-nafs, al-aql, al-ird, al-mal. Addinin mutane wajibinka ne in kai shugaba ne sai ka ba su sun yi addinin su, addinin da Allah ya ce. Haka rayuwarsu da rayukansu wajibi ne, duk yadda za a yi baka bacci sai ka tsare musu rayukansu. Haka hankalinsu, ba za ka yadda wani abu na shaye-shaye yanzu ba, hakki ne. Haka mutuncinsu, fasikanci da fina-finan banza da abin da zai kawo zinace-zinace da 'ya'yan zina su yawa, wajibin shugaba ne, yana daga ciki. Na ƙarshe shine me? Shine almal, dukiya. Kaga addini ne farko, sai rai, sai hankali, sai mutunci, sai dukiya. Waɗannan guda biyar ɗin wajibi ne. Bai kamata a samu koda kansila ne zai yi. Inda addinin musulunci muke da gaske, sai ya zama to an buɗe kwasa-kwasai irin wannan, kowanne a shiga ai bayani dalla-dalla dan ya gane. To tunda muka rasa haka, kuma bai san darajar waɗannan ɗin ba, kawai domin a huɗu ba zai iya kiyayewa ba. Zai a wani wa'azi irin wannan da ake sawa a kaset ba zai iya ganewa ba, amma karantar da shi aka yi sosai tsakani da Allah ya gane, to la'alla idan ya zo ya san duk abin da ya yi akwai hatsari a ciki. To Allah ya sa mu gane. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.